To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da rikicin Ukraine ke ƙara muni, muna nan tahe da rahoto daga fagen daga inda sojojin ƙasar ke shirin tunkarar mamayar Rasha. A Najeriya, ɗaruruwan 'yan Boko Haram na ci gaba da miƙa wuya sakamakon farmakin da dakarun gwamnati ke kaiwa a maɓoyansu. Kasuwar karnukan kiwon da aka hora a Birtaniya kuma ta buɗe sosai a duniya, inda a yanzu kuɗinsu ya ɗara abin da aka saba gani nesa ba kusa ba. Ministan harkokin wajen Ukraine ya yi kira mai sosarai na neman agaji a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce idan aka kasa takawa Rasha birki, to wannan zai kawo ƙarshen tsarin da ake da shi yanzu a duniya. Ukraine ɗin dai ta nemi 'yan ƙasarta da su hice daga Rasha nan take, kuma ta sanar da shirin kafa dokar ta ɓaci tsawon kwana 30. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Ola Gerin daga wani fagen daga a gabashin Ukraine ɗin.
Wani ɗan nuni na irin ƙarfin sojin da Rasha take da shi kenan a ranar Talata kusa da garin Rostov-on-Don da ke kusa da iyaka da Ukraine. Idan har sojojin shugaba Putin suka ƙetare wannan layin, wanda ba abu ba ne da zai ba da mamaki, mutane da dama a Ukraine za su shirya wa fuskantar mummunan yanayi a fagen daga. Kuma a Zolota a nan gabashi, sojoji ne suke samun horo. Idan shugaba Putin dai yana a kan Ukraine, duniya kuma tana kallo, kuma tana jiran matakin da zai ɗauka na gaba. Sun san komai game da jiran da suke a nan. Yevgen ya kwashe shekaru 7 yana yakar 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Kremlin a ƙoƙarin korar Moscow daga Ukraine.
Раша, она гниет.
Rasha ta lalace, yake faɗa min, sannan kuma dole ne Ukraine ta samu ci gaba. Shi yasa nake nan, ina son matata da kuma 'yata su zauna cikin aminci da kwanciyar hankali. Sojoji a nan sun faɗa min cewa dakarun Rasha sun kasance a yankunan 'yan aware shekara da shekaru. A yanzu da shugaba Putin kuma ya amince da yankunan da suka ɓalle, zai iya ƙara jibge ƙarin wasu dakarun.
A yanzu muna iya jin ƙara ana ci gaba da lugudan wuta. Tuni dama mun shirya. Kowa ya kwanda sanin abin da zai yi a duk yanayin da aka shiga. Dole ne kawai ku bi umarni.
Wasu dai sun rasa rayukansu a wannan yanayi. Jana'izar wani soja kenan a Kiev. An halaka Kaftin Anton Sidorov, mahaifin wasu 'yan mata uku, a wani lugudan wuta a ranar Asabar. Tun lokacin da yaƙi ya ɓarke a gabashi a shekarar 2014 yake yaƙar 'yan aware. A wani ɓangare na fagen dagar, an gudanar da ƙananan shagulgula a ranar Litinin a matattarar 'yan aware a Donetsk, wacce Moscow ta ayyana a matsayin ƙasa mai 'yancin kai. Za a kwashe shekaru mai yiwuwa ana jin tasirin hakan.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Najeriya, mayaƙan Boko Haram na ci gaba da yin saranda sakamakon farmakin da sojojin gwamnati ke kai wa yankunan su. Ko a ranar Talata, wasu kusan 500 sun miƙa wuya ga dakarun rundunar haɗin kai kusa da dajin Sambisa. Mutanen sun haɗa da kwamandoji kimanin 50 da kuma iyalansu. Daga Abuja ga rahoton Sani Aliyu.
A yammacin jiya Talata ne dai mazauna garin na Gwoza suka ga wani ayar motocin dakon kaya cike da mayaƙan Boko Haram da iyalansu a ƙarƙashin rundunar haɗin kai mai sansani a garin. Wani mazaunin garin wanda bai so a bayyana sunansa ba saboda dalilai na tsaro ya shaidawa BBC cewa ya ga lokacin da sojojin Najeriya suka shiga garin na Gwoza da mayaƙan na Boko Haram cikin wasu motocin kanta guda biyar da yammacin jiya Talata. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin sojojin Najeriya a yankin, sai dai ƙoƙarin nawa bai yi nasara ba. Amma na tuntuɓi kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Borno, Zuwair Gambo, Wadda ke cikin wani kwamitin kula da mayaƙan na Boko Haram waɗanda suka miƙa kansu ga hukumomin Najeriya a cikin jihar, ta ce baya ga waɗannan mayaƙan waɗanda suka miƙa kansu a Gwoza, a kullum ana samun ɗaiɗaikunsu da ke miƙa kansu a sassa daban-daban na jihar. Hukumomin jihar Borno sun kuma tabbatar min cewa matsin rayuwa game da ƙarin nasarorin da jami'an tsaron Najeriya ke samu a yaƙin da suke da mayaƙan na ISWAP da na Boko Haram na cikin dalilan da ke sa mayaƙan waɗannan ƙungiyoyin biyu ke miƙa kansu ga hukumomin Najeriya. Sani Aliyu, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya ce har yanzu kashi 80 bisa ɗari na al'umma Afirka ba su samu koda allurar farko ta rigakafin corona ba. A cewar Tedros Adhanom Ghebreyesus, shirin COVAX ya gamu da babban cikas daga abin da ya kira rubuta cikin da ƙasashe suka yi akan rigakafin da kuma yadda kamfanoni masu yin rigakafin suka hiba a ƙasashe masu arziki fifiko. Wata mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa ta afkawa yankin kudu maso gabashin Madagascar a daren jiya. Ƙarhinta ya ɗan ragu yayin da ta isa gaɓar tekun ƙasar. To amma duk da haka ta kai gudun wajejen kilomita 100 a sa'a guda. Guguwar Batsirai da ta kaɗa a Madagascar ɗin a farkon wannan watan ta hallaka akalla mutum 120. Masu kutse sun ƙwace shafuffukan intanet fiye da 30 na gwamnatin Mozambique. Ran Litinin hukumomi sun ce sun murƙushe wani hari, to amma wasu da suka kira kansu masu kutsen Yemen sun ce a yanzu su ne ke iko da shafuffukan da suka hada da na ma'aikatan tsaro da na ruwan Mozambique din. Masu kutsen sun wallafa wani saƙo inda suke neman a biya su kuɗin fansa nan da awoyi 24. Tun shekaru aru-aru da suka wuce ne ake amfani da karnukan kiwo a Birtaniya. To amma ba su taɓa yin tsada ko kuma samun martaba kamar a yanzu ba. A shekaru biyun da suka wuce, karnukan kiwo na musamman da aka horar sun yi tsadar da ba a taɓa gani ba a kasuwanni. Yanzu haka ana sayar da wasunsu kan dala 13,000 kowanensu. Ka Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoton.
Karen kiwon ya shafa tsawon lokaci yana taimakawa wajen kiwon dabbobi. Amma a yanzu irin wannan karen ya yi daraja sosai. A zahiri waɗannan karnuka daga Wales su ne mafiya tsada kan sauran karnuka.
Mutane na zuwa daga ko'ina a duniya, Japan da Norway da Amurka da Australia da Koriya. Eh, haka al'adar take.
To wane dalili ne ya sanya waɗannan karnukan kiwo daga Wales suke tsada?
Tsaffin makiyaya ba za su taɓa yadda da abin da ke faruwa a wannan zamanin ba. Ana sayar da waɗannan karnukan a farashi mai tsada.
Go on. Go on. Go on. Last sale, I think 40 of the dogs.
A cinikin ƙarshe da aka yi, ina tsammanin karnukan kiwo 40 sun tafi ƙasashen waje. Iyayen wancan karen mai launin ja suna Isra'ila a matsayin karnukan kiwo.
Amma ya aka yi karen kiwo daga Bournemouth ya tsinci kansa a gonar da ke Isra'ila? Amsar ita ce sayar da kaya ta intanet.
Since the start of the pandemic, really.
Tun farkon kullen corona an samu karuwar tallace-tallacen kayayyaki ta intanet, musamman karnukan kiwo, kuma hakan ya haɓaka kasuwa har ake samun masu saye daga ƙetare.
Ila kasuwar duniya ta taimaka, amma farashin na da tsada. Mecece makomar waɗannan karnukan kiwo da ke aiki? Ko wata rana hada-hadar kasuwannin tsarin jari hujja za su sa karnukan kiwo su fi ƙarfin yin aiki?
Lokacin da darajar karenka ta kai dala 13,000, sannan wani fusataccen rago ya make shi, zuciyarka za ta yi rauni. Abin damuwa ne.
To a ɓangaren wasanni kuma, a gasar cin kofin zakarin Turai, Manchester United na karawa yanzu haka da Atletico Madrid. Manajan Atletico Diego Simeone na cikin matsi sosai ganin cewa wasanni uku kawai suka lashe daga cikin takwas a dukkan gasanni. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Benfica kuma na karawa da Ajax, kuma a yanzu haka babu wanda ya zira ƙwallo tsakaninsu. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.